Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Sakamakon hutawar da babban dogarin da shugaban ƙasa ya yi ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, inda ya gata na kura da zomo. To a wannan rana ya yi maganganu waɗanda ko ba komi waɗannan maganganun nan nashi bancin a cikin ƙasa da mayya-mayyan jami'an gwamnati da su kan kansu sauran jami'an tsaro sojoji suka yi tir da Allah wadai da abin da Cani ya yi, wanda masu hikimar magana suke cewa ɗan goruba mai ja uwa ta jifa. Maganganun da Cani ya yi a diplomasiyance, mun gaya muku, babban kuskure ne, kuma akwai hatsari mai yawa a tattare da su. Ko a so ko a ƙiya. Makwabciya tarayyar Najeriya uwa ce mai ba da mama, babbar yaya ce, Hassana da Usaina ce ita da ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Amma sannu a hankali da ƙarhi da yaji, saboda tsabagen jahilci da rashin sanin inda duniya ta sa gaba da rashin sanin menene gaskiyar rayuwar mutanen Nijar da na Najeriya da ke akan iyakokin ƙasashen biyu. Sai Cani ya hito yana maganganu waɗanda ba su da tagara ko musƙala zaratin, inda ya shiga ba nan yake fita ba, ta hanyar yin kalaman ɓatanci zuwa ga hukumomin tarayyar Najeriya, musamman ma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu. Yana bugun gaba, yana bumbunkari, yana kwatanta cewa wai a dibe shi, a dibi Tinubu. To yanzu Cani, an kai inda za a dibinka kuma a dibi Tinubu. Wanga sabon al'amari na nuna kyama ga makwabciyarmu tarayyar Najeriya ya samo asali sakamakon zuwan da ya Ubakar Sangare a ƙasar Maroko, inda daga can aka koyo mai karatun dabirta, aka kwara sharara ƙarya da ƙoƙarin goga kashin kaji ga ƙasar tarayyar Najeriya, inda ministan harkokin wajen sojojin ƙasar Mali ya yi kwanci kwancin kwana ya kesa wata tafkekiyar ƙarya, inda ya nuna cewa tarayyar Najeriya ita ta hana a ida Barrage de Kandadji a jamhuriyar Nijar. Alhali wannan magana magana banza da wuhi ce. Daga nan sai abu ya kware girma. Bancin kai ƙasanmu da 'yan Mali suka yi suka baro, suka ga duk halakar da suka mana bata ishe mu ba. To yanzu kaka za su ƙara hallaka mu. Waɗanda suka zo suka yi mana farraƙun baki tsakaninmu da makwabciya tarayyar Najeriya, su kuma waɗanga Cani da sauran kwambagani da ba su san inda gabas take ba, suka zo suka hau makabniyar taguwa. 'Yan Mali su dai sun san damun ba su iya barkata ma kansu komi, ballantana su su barkata mana. Hasili ma ba mu da iyaka da ƙasar Mali, muna da iyaka da 'yan ta'adda. To yanzu wannan abu na kyaman Najeriya daga 'yan Mali ya samo asali. Su suka fara koya ma Bukar Ya'u Sangare wannan karatun dabirta a ƙasar Maroko. Al'ummar ƙasar mu ta Nijar, a ci gaba da alƙunutu, a dage, a daure, a jure, a ci gaba da gaya ma Allah Subhanahu wata'ala ya toni asirin duk mai son ya ƙulla mana makirci tsakaninmu da 'yan uwanmu, ya toni asirin dukkan wanda shi ƙoƙarin da yake yi ya ga al'ummar Nijar sun walakanta sun tagayyara. Ku dibi mutanen da suke nan suna wagga muguwar farfagandi tsakaninmu da tarayyar Najeriya, su wane ne su? Shi kankan shi Cani, ku aje hankalinku ku lura. Menene yake nihi cikin maganganun shi? Shin abin da Cani ya yi na haddasa kyama da ƙiyayya tsakaninmu da tarayyar Najeriya, shin son Nijar ne, ci gaba ya haifar, ko kuma ya samo mana koma baya? Menene yasa 'yan Mali da ƙarfi da yaji da su da 'yan Burkina Faso sai sun yi ƙoƙari Sun nisanta mu da makwabciya tarayyar Najeriya ba don komi ba, wai dai sai saboda fatalwar ƙungiyar ga tasu wadda ake kira da AES, Alliance des Ennemis du Sahel. Lalle Cani, ka ce a dibe ka, a dibi Tinubu, kana kwatanta cewa akwai bambamci mai yawa tsakaninka da shi. Lalle wannan magana gaskiya ce, akwai bambamci mai yawa. Saboda yau gashi ƙasa ga sati guda al'amura sun fara canzawa a kan iyakokinmu daban-daban da ake kira da suna boda da tarayyar Najeriya. Wani baƙon al'amari da ba a saba gani ba yana nan sannu a hankali yana bayyana saman iyakokinmu. Shi ne hana wucewa da motoci masu jigilar abinci daga tarayyar Najeriya su shiga jamhuriyar Nijar. Baza jami'an tsaro da aka yi sosai-sosai a kan bododi daban-daban da ke tsakaninmu da tarayyar Najeriya, wanda hakan ya sa an fara jin maganganu daga ƙasa suna tasowa, wanda mutane suna kwatanta cewa to wanga al'amari ya ɗaga hankalinsu sosai-sosai, saboda su tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, lokacin da Cani ka yi garkuwa da mutumin da ya baka yarda da amana, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sakamakon ingiza ka da aka yi, kuma yanzu an gaza hidda ka. Tun lokacin nan da aka ce an sa takunkumi, duk mai hankali gami da tunani ya san makwabciya tarayyar Najeriya ta nuna 'yan uwanci, ta nuna kawaici, ta nuna mayyantaka, ta nuna cewa Najeriya da Nijar duk ɗaya suke. Abinda ke faruwa saman bododi, kowa ya san Najeriya ta kau da kai, ana shiga ana hita, ko da ba a hukumance ne ba, 'yan kasuwa da magidanta da ke rayuwa a cikin garuruwa daban-daban da ke kan iyakanmu da tarayyar Najeriya. Yanzu ne aka liƙe boda na gaskiya. Su da ba su san akwai wani abu takunkumi tsakaninmu da tarayyar Najeriya ba sai yanzu. Yanzu daga ranar da Najeriya ta ce ba a ƙara shiga kuma ba a ƙara hitarwa da ko ƙwara abinci daga cikin ƙasarta, kawo yanzu mutum nawa tattalin arzikin shi ya gurɓace, mutum nawa tukunya gidan shi tabbar hawa, 'yan kasuwa nawa harkokinsu suka taɓarɓare, wai ɓangaren wajajen su Jibiya su Ɗan Isa. To ina ga abin in aka ce ba a yi ƙoƙarin a magance shi aka faɗaɗa shi, ya shahi jihar Zinder, jihar Tawa, ko da yake an ce Illela Amarawa ma abin duka tuni ma ya lalace, jihar Diffa, ya shahi jihar Dosso. To ina abin za ya tsaya? Wanga shine AES kin wanzu ai Tinubu ya ba Cani amsa a hankalce, a ilmance, a ikwance, a lattijance. Najeriya ta ce ba a hita da abinci ko ƙwara ɗaya daga cikin ƙasarta. To yanzu sai a buɗe iyakokinmu da jamhuriyar Mali da kuma ta Burkina Faso, sai a koma can a zan shigowa da abinci. Tunda an ce Najeriya ba bakin komi take ba, har ana wani mugun wasa, shine wasu rahotannin banza da wofi irin na ƙarya, irin na rashin tsoron Allah da muka ga an fara yi, wai a nuna ma mutane cewa Najeriya ba komi ba ce, a tozarta ta, a tozarta hukumominta. Jama'a, har wani lokaci za a kaiwa ana kallon Cani da sauran kwambagani waɗanda suna nan suna ta nuna ma mutane cewa su sun isa, suna gwada ma mutanen jamhuriyar Nijar raina wayon sahe daban na marece daban. Sun ɗauki 'yan Nijar tamkar tumaki, a kaɗa su yadda ake so, a raya su yadda ake so. To lokaci yayi na mutane su daina araka da duk wani ɗan handama da babakere wanda ke hitowa ya kurta musu wata kalmar labusanni ko wata magana ƙasa ce. Wallahi ƙarya suke, magana aljihu ce. Duk an cika musu cikkuna sun yi shiru. Kenan jama'a, in bari za mu yi Cani ya ci gaba da walaƙanta mu, ya ci gaba da tozarta mu, ya ci gaba da tozarta ƙasanmu, to mu muka sayi da kuɗinmu kuma mu muka so. In dai al'umma ita ke da maganar ƙarshe, to lokaci ya yi na al'umma ta hito ta ce ma Cani a'a. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.